In ka ga na yi abu da dalili. Ka daina samun baki, ka ji ko? Wannan ajiye mota da ne ina sane, ai na san motarsa ce. Ina so in nuna masa iyakarsa ne. Eh? Ka daina samun baki.
To shi ke.
Yawa.
Daman da yake saboda yau ne zan je makaranta. Result in je in duba jaraba yau, in je in duba jaraba.
Makaranta?
Eh.
Yau ce rana?
Ai yau Monday 21st. Yau ne.
To kuma sai da ka bari yamma ta yi? Ka bari sai gobe kawai.
Daman da yake wani lokacin ne in ba an je kamar ranar wasu sai su in ba su ci ba sai su yage ko abin nan. Shi ke son je a duba ne tun ba su.
To shikenan. Abin da za a yi kawai ka ai nan kusa da gidan Alhaji Sa'idu ne ko?
Eh.
To ka ƙara saka da mota a gidansa mana.
To.
Eh. Ya isa Shaibu. Je ka. Duk abin da ya sa mun fa ka zo ka gaya mun.
To baba, to shikenan, a lafiya.
Ka saurare ni da kyau, kana jina da kyau, ka gaya wa shi uban naka billahi allazi la ilaha illa huwa ku kiyaye ni. Zan ɗau mummunan mataki akan ku wallahi. Kuma ka sani da sutura da kuke sawa, da abincin da kuke ci, da gidan da kuke kwanciya, duk gaba ɗaya haram ne da kuma haƙƙi na a ciki, kuma sai an ban. Mutanen banza, mutanen wofi kawai. Mutanen yaran banza, yaran wofi kawai. Za a nuna ma wadata mota. Za a nuna mota. Kai Salmanu, Salmanu, zo nan, Salmanu. Kuma lalle lalle ka gaya kuma wallahi ku sani gaba daga nan har jikoki. Amma da iska. Kudu ku zo ku kama ku rufe mun mota saboda ku ba ku da mutunci. Ku an nuna mun wadata kuma da dukiyata, an nuna mun wadata da tawa dukiya za a nuna mun wadata saboda haka. Ni ne zan barin bi kan kure maku. Ma in kasa kasa.
Bincikon aljanna.
An dai cashe ne za a yawo. To, shi kenan.
Ruwa kuma. Kai. Oho. Yanzu haka sun haɗu ne.
Wane ne ba?
Da abokin gaban nasa mana.
Baba Jibrin kenan?
Shi mana. Ni wannan gaba shekara da shekaru na rasa yadda zan yi da ita wallahi. Kai.
Baba, ko me dalilin haddasa gaban nan tasu?
Bata kai ku sani ba. Amma in ta ɗauro ku sani za ku sani. Ba yanzu ba. Ko ka kai shi.
Ina gajiya. Ina gajiya. Muna lafiya. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ina kake sauri zaka ne haka?
So nake in shiga ciki nan. Wato abin da yake faruwa. Dan kwangila haka dai ko dan fenti ne ko dan wani gyaran windo ne ko na ba aka bani ai ka gani ma zan da samu.
Amma ina taya ka bakin ciki dan kama kara.
A haba.
Allah kuwa. Abin da aka yi tun wajen 9?
Taron safe?
Eh. Kamar ƙuri'a ya zama ai. Saboda yawan da mutane suka yi ya zama na dole kafin ma 11 ta yi da suka sanar suka yi suka gama saboda abubuwan sun yawa.
To amma kai tunda ka san ƙuri'a aka yi ada sai ka sanar da ni.
To ai ban san zaka zo ba. Da na san zaka zo ai da na yi waya kuma ko da karɓan maka ma da na yi.
Subhanallah.
Wallahi tallahi abin da ya ba daɗi.
To yanzu kai ba wata hanyar zaka mun wani ƙoƙari haka tunda dai ka san mutane a wajen.
Abin ina wallahi tallahi su kansu akwai waɗanda da sunayensu ma tun da safen amma suka zo an riga an gama. Wallahi tallahi abin ba daɗi.
To haka ne ai ba wani amfani shiga
gaskiya. Ina ganin dai ai sai dai haƙuri kawai.
Amma tun da haka ne wallahi wallahi ina ga cin mutunci ya wajaba akan yaya.
To
ye?
Ina ganin sai dai ko Bello Road. In dai ba nan bane.
Mun zo gurin ne na ga kamar ba gurin ba. Ko Bello Road ne za mu koma ne?
Awalu. Awalu. Ina gajiya. Ya kuna lafiya?
Kai, ya ka, zo nan, zo nan. Maza je kasuwa. Maza! Kar ka ƙara mun haka. Kar ka ƙara mun haka. Muna da wulaƙanci ne wannan. Ya? Gini yana gidan ubanka. Gini na ce yana gidan ubanka.
Wai me kake fama da tsohon babur ne? Me kake da tsohon babur ne haka?
Wallahi tun da babur ne sai kuɗin da zan hau babur ma ce in fita ma kuɗi ne wallahi wahala yake.
Abubuwa ba su shiga.
Abubuwa sun ci tira, na rasa yadda zan bullo al'amarin nan. Yanzu haka fafutukar da zan fita ne, abubuwa ba a yi nasara ba. Ga wannan matsiyaci, wannan matsiyaci, ni na rasa yadda zan bullo wannan dan wanda, wallahi tallahi.
Ni wallahi dama baba ina son tambaye ka. Wai uwa ɗaya uba ɗaya kuke da shi baba?
A ƙwarai kuwa. Ka alƙawarin zaka bata kuɗin makarantar nan, ba wai kan maka kai ko kusa kuke kai maka zama shi wannan yayin dawo da ya kama ya riƙe mun komai da
Yanzu nake maka complain akan wai gyaran wannan babu. Ka gani? Ni yanzu kutu kutu a juna ba abin kan ba ɗaya naira dubu ka gani su.
Bata, bata.
Baba na bata.
Ka ba ta sai da kai. Wai babur tashi babur za ka yi ne yanzu kai? Ba ta zan ci nawa ne zan cika mata kuɗin.
To baba, cikon.
Zan cika miki tiyan zan bulu zan bulu al'amarin.
To.
A wani ka gani ko? Abinda baka gane ba. Ni ina so ne mu lallaba komai a hankali, kada mu tada kara, kada yi abinda za a zo a daga kara kuma shikenan lamura su watsi. So nake in ba a hankali mu matakin shari'a yadda duk yadda za a yi sai haƙi na ya fito.
An dalilin ma da sa ka ji na maka wannan tambayar saboda wallahi tallahi babu idan ka ga wulakancin da suka mu wallahi
Ka gani ko? Ka gani ko? To ka saurara, ka bari a hankali za mu bi abin nan, kuma in Allah ya yarda ba shegin da zai riƙe mun haƙi. In Allah ya yarda na gaya maka duk yadda za a yi haƙi na ya fito sai ya fito.
Wai dan Allah ni ne abin da nake so wai me ne kuke baka wani matsala kuma kana ta wani wannan me yake faruwa ne?
Wallahi Awal, duniya ce kwata-kwata bana jin daɗin ta. Wallahi.
Kamar ya?
Wato idan na dubi alaƙar da take tsakanina da kai da kuma 'yan uwanka, kuma sannan ina tunanin gabar da take tsakanin mahaifanmu shine yake damuna a kodayaushe.
Ka san me nake so in gama? Wannan gaba da take tsakanin su tare muka gan su, ka gane? Su suna gaban su, ka gane? Mun daina zumunci mu daina, ka gane? Su sai su gaban su, mu kuma muna zumunci mu tare kuma gan su.
Haka ne.
Ka gane?
To kana ganin bayan ba ransu gaba ba za ta dawo tsakaninmu ba?
Haka ne, saboda kaga tun ma da rigimar nan ta rabon gadon nan na baban su ka san da duk matsalar da mutum daga nan so, amma ina ga in Allah da dai gaskiya ko na abin duba ne.
Shi ne na gani yau.
Amma a'a ya ne na gaji.
Kaga ka huta shin dama ba sai na je gida ba. Ankon Ummi, ka kai mata ka ce gashi na ankon bikin Hawa ta siya. Ya mata. Ya yi kyau?
Wannan ya fi ƙarfin Ummi, ai na ta kuɗin yin wannan.
Na komai fa sai ka. To in ita ba ta ba kai ba sai ka mata ba.
Wannan ne. To ina awale ga kuɗin yin wannan in ban da abinki. Ke ba ruwanki bace ki mata mana. A'a.
Ai ba sai ka mun gori ba. Wallahi sai na mata kawai kama ce mata mun siya anko gobe zan biyo mu je wajen tela.
Eh, kin burge ni. Wallahi kin burge ni. To wai kin ga wani ma zan zo ki mun haftan fa. Allah.
Sai an jima.
Dan mata ta kaina. Da kin mun haftan fa wallahi.
Awal, wannan shine abin da yake
Ka gane eh abin da nake so ka gane, ka gane shi wannan kuma ka gane.
Ba su sallama ne a gidan koko ba kuwa ne a ciki?
Wane ne wanda ba jin an sallama? Ha? Jibrin kai ne? Ba ka jin an sallama ne?
Ina buƙatar sallama ne? Ina buƙatar asa sallama ne? Ba na buƙatar asa sallama ka ko kaɗan. Ba na buƙata.
Jibrin, ka kiyaye taban da zan yi maka dan ba mai gogewa ba ne. Kuma ka fice min da gida dan arziki da mutunci ne suka bani. Fita!
Ka ji shi? Arziki da mutunci? To billahi lazi barin gaya maka. Duk abin da ke takama shi na riga na san komi, dukiya ce ta haram ka tara. Ba wani abu, dukiya ce kawai ta haram ka tara. Menene wani abu ne a ciki? Kuma barin gaya maka. Ni da kake gani na nan, kai ne ya kamata a ce ma ka damu da taban da ni na dasa maka a wannan baka zuciyar taka. Kuma billahi lazi ina gaya maka. A wannan fagen na fi ƙarfin ka. Kuma a fagen dukiya dole ne ka bani haƙƙina.
Jibrin, ni Hamza guguwa ne mai tafiya da kayan sarki balle na talaka.
Alhamdulillah, na kare da iyaye na lafiya. Kai fa shi ne maka suka yi kabar duniya.
Eh, to naji, bari in gaya maka wani abu. Ni zuciyata a dake take. Musamman ma akan wannan abin da na yi maka ko da ke maka. Billahi lazi ina gaya maka sai ka fito min dukiyata. Azalumi kawai, azalumin banza, azalumin wofi kawai.
Jibrin! Yadda kake ji za ka je a gyaran banza, yaron wakili zai kawo iskanci a gida. In ka gani ka ƙofar gidan nan, billahi zan daga daga kai. Aikin banza, aikin wofi.
Dan yi tunani ne dai irin abin da suke faruwa. Muka ce muna so mu san tsakaninku da Alhaji. Saboda wannan gabar da kuke yi, yana da kyau mu sani, mu san me ke faruwa. Saboda mu ma mu san yanayin da za mu zauna da shi, ko ba haka ba?
Gaskiya.
Sannu. Ko da ruwa ne.
Hakika ya kamata ku san wannan magana. Duk da lokacin da na ce da nake niyyar in faɗa muku wannan magana bai yi ba, amma ya kamata ku sani.
To baba, dama wannan shine abin da kawai ya haddasa gaba tsakaninku da kai da shi. Kuma muna so mu san abin da ya sa har abin yake kwanan nan ma duk abubuwan suka dai dagule.
Gabar mu ta faru ne saboda dalilai guda biyu. Na farko shi ne tsinuwa da iyayenmu suka yi masa.
Alhaji, na biyu ba?
Na biyun shine mace, domin ko shine salar wannan rigingimin da ake yi. Abin da ya haddasa gaba na biyu. Lokacin kamun babanku ya aure ni, akwai wata mata wadda aka sa masa rana da ita. Shi ne zai aure ta. Amma Alhaji Jibrin da yake ya taso shi a tsabibi ne tun farko, sheɗani ne, wani irin mutum wanda baya da gudun zuciya. Gaba ɗaya ya ɗauke yarinyar nan da ranar babanku a ka, ya kama hanya ya tafi, ya kai ta wani gari, suka zauna suka yi ta haihuwa. Shi ne haddasa gaba na biyu. Alhaji, ka yi haƙuri ka gafarce ni, dole su san wannan saboda gaba.
Hajiya, ita tana ina matar?
To, wannan kuma shi ya sani. Allah ya sauwaƙe. Ko a kawo maka ruwa ne?
Kuma batun gado zan gaya muku, amma ba yanzu ba, sai lokacin ya yi. Allah ya yarda zan gaya muku komai yake faruwa. Hakika an bar mana gado tsakanin.
Baba, ba ka da lafiya, za ka
Ko a kawo ruwa ne?
Likita, ina ganin jikin nasa babu wani damuwa, ko babu wani abu wanda yake much wanda zai kawo abin da, amma sai an kiyaye da dokokin magunguna yadda aka tsara da kuma abubuwan da zai ci. Sannan kuma ya kamata a kula da abin da zai ringa kawo masa ɓacin rai wanda zai sa zuciyarsa ta ringa bugawa da sauri. Shi ma ya kamata a kiyaye da wannan. In an tsare wannan, cikin ikon Allah babu wani abu da zai faru.
Komai duk dai kamar dai ɗan abincin da ka ce ana bashi ba matsala.
Eh, wannan babu komai, dai ana bashi abinci.
Me na ji yana ce ma da
Eh, zan je in fito masa. Eh, ya ce in fito masa da mota don zai je ofis ne.
Kuma magana mota yake ma yanzu din da
To kaga irin waɗannan abubuwan dole ya kamata a kula da su sosai.
Saboda maganar tuƙin nan kaga abu zai iya zuwan masa sadan, ko wani daga cikin ku ya ringa jansa ko kuma a samu driver.
To a yanzu shi Allah yanzu in na zo na gaya mai sai ka ga to da wuya yadda wallahi.
Saboda kaga abu zai iya- Ya kamata ka gaya masa ka ce ni na ba da shawara haka domin watakila ko zai fiye.
To gaskiya ne. To shikenan.
Ya kamata.
To mun gode, Allah saka da alheri. Yawa, Allah saka. A ba matsala. Shi kenan insha Allah. Ba komai. Yawa. Ya fasika.
Na gan shi a fuska.
Kai kai kai. To Allah sa dai mun samu shiga.
Sai dai kuma hanyar tamu akwai ta da kwazazzaba.
To ai wannan kwazazzaban da kike faɗa mu bai shafe mu ba. Can ne nasu. Tsakanina da ke hanyar musantar take. Kwalta ne sabo. Eh, mai farin fentin tsakiya ba shi da wani matsala.
To haka dai kace, Allah ya sa haka.
Amin amin. To yanzu dai bari in banki ne ya ka to yaushe za mu haɗu?
To tun da yanzu mun haɗu ai ka san haɗuwa kuma yanzu ta zama dole ko da yaushe za a yi fama ko za a
To amma so nake ma haɗu kamar da yamma.
Na taso.
Yau in kin taso. To ina ya kamata in same ki? A'a. Ina kantin Malam Mati. Dan gaba kaɗan sai mu haɗa. Ko? Saboda ɗan kwazazzaban ne akwai sa amma ɗan kaɗan ne. Yawa. Shi yasa yanzu ba mu fara haɗuwa a gida ba.
Na ji, na ji.
Shi kenan. Yar ai ummi kenan. Baba, labarin zance ne zo miki da shi mai daɗi.
Ina jin
Irin zancen da ban taɓa zuwa miki da shi ba.
Ka fara ko?
To amma sai dai to ban san ya za a wallahi baba.
Ka faɗi magana ka mana. Ba Salmanu. Wai ni me yasa idan ka so da magana sai ka riƙa ɗari ɗari? A duniyan nan in baka gaya mun ba, wa za ka gaya mawa? Kana da wanda ya fi ni? To, ba sai ka gaya mun buƙatar ka ba.
To baba, ummi nake so.
Ummi?
Eh.
Wace ummi?
Yar gidan baba.
Lalle Salmanu ka ɗauko ɗaki ba ganmu. Yanzu kai ka taɓa ganin inda fataucin kura da zaki ya kasance a guri ɗaya?
Gaskiya babu ba zai yiwu ba.
To bari in gaya ma, ni dai ta ɓangare na ba zan iya hana ka ba. Don ba zan iya hana ka abin da ranka ke so ba. Wannan maganar wallahi da kan ma ka sake ma babanka ya ji. In babanka ya ji wannan maganar ba za ka ji daɗi ba.
To babu wallahi ina son ta ne sosai da sosai wallahi.
Bari in gaya maka gaskiya.
Wallahi kuma irin
Ni a ɓangare na ba zan iya hana ka abin da ranka ke so ba. Amma mahaifinka shi ne abinci a cikin wannan magana. Da muddin ya ji wannan magana, ina tabbatar maka ba kai ba ko ni a cikin gidan nan ba zan ji da daɗi ba.
To babu wallahi ina son ta ne sosai da sosai wallahi.
Bari in gaya maka gaskiya.
Wallahi kuma irin son da nake mata.
Ina ɗauka ma bacci kake.
Kai wanda sai ka. Me ka ɗauke ni ne? Eh? Me ka ɗauke ni? Ka ɗauke ni mijinta ce ne? Ni magana da kai tirin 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 magana ta zauna sannan ka zo kana gaya mata?
Haba Alhaji, yanzu dan ɗana ya zo ya gaya min buƙatar shi. Shi kenan kuma sai ka zo kana cewa kai mijinta ce ne?
Mun yi fa magana nan da shi.
To ɗan Salmanu bai gaya min matsalar shi ba sai gaya mawa.
Tun nan muka yi magana mun zauna na ce masa in dai mota ce sai ka gaya masa zan baka mota. Motar da muka yi magana da kai?
Baba da mun na ga kamar ka manta zancen mota ne.
To ai ba wai batun
Shi yasa na ce
Mun yi magana da mutumin yaran nan na ce zan ya zaɓi ma kowace yake so.
magana. Ba wai magana.
Ko baƙar ko ash kalar ko wace ko ka san ni dai mota dai Allah na tuba wace mota ce ban sai masa ba.
To Alhaji ai ba wai batun magana motan ba.
Amma da yake sai ya zo ya kawo ƙara ta gurinki. Menene sai ya kawo ƙara ta gurinki? Eh?
Ana wata ga wata kenan. To kai da Ashe da an ce ka zaɓi mota kuma sa'ilin nan kuma ka zo ka kawo kuma wannan magana kuma.
Cewa ta yi mafarki ta ji ƙarin inji. Ne ce wataƙila ko mota ta ce.
Eh, dan ƙwairo da ya waƙa ta ji.
To, ai ni baka san wani abu ko? Ni dama ba dai komi. Kana ji ko? Ko ma me kenan dai zan mishi bayani. Na sha abin. Je ka. Ai baka san wani abu ba. Ai dole ne ya zo da buƙatar sa. Kuma kai mai alkawari ba dole ya faɗa maka ba. Ciwon ne kuma yake nema ya tashi.
Wani abu ne wani abu ne yake damuna 'yan kwanakin nan.
Ina jin ka.
In na kwanta in kasa bacci. Rintsawa ba na yi kwana ukun nan da suka wuce.
Tuna, bari dakata Alhaji. Ni wallahi tallahi abin da kake man ya fara damuna. Gaskiya ba na son irin wannan matsala ta ka.
To dan na ce dan na ce ba na iya bacci.
Haka kawai Kawai eh ka dama ai ba za ka sami yin bacci ba. Saboda wannan baka fitinanniyar mata lankwasasshiya mai kafafuwa duk na hagu jikin wani hairar tunaninka a kanta yake. To ni idan kana son ta ne ka bi ta ka ce ka dawo da ita. Ka kawo ta cikin gidanka na me? Haka kawai ka hana ni sukuni akan wannan lankwasasshiyar mata ba gaira ba dalili.
Magana ta shekara da shekaru kuma na ce na kasa bacci sai ki dawo da
Ai dole ne wannan. Ai dan tunaninka na kanta ne. Saboda me sa ka hana ni sukuni akan wannan mata? Me aka yi wannan mata mai tafi ni a rayuwarta, mai tafi ni a rayuwarta na ya mace? Ga irin ta na za ka kashe kanka a banza akan tunanin wannan mata. Ba ta san ma abin da kake yi ba. Jinan Alhaji, bari in gaya maka gaskiya, ni kuma mai dora min wata wahala. Tunanin wata ba zai sa ni in zo in wahala ba. Ka gani ko? In ce ka gani za a bari da baka fitina. Ka gani ko? Ka gani ko Alhaji? Ka ga irin ta wallahi tallahi ni irin wannan tashin hankali ba na ƙaunarsa wallahi. Sannu, tashi ka je ɗaki. Tashi. Tashi ka tafi ɗaki, tashi bari in kai. Ai sai ta kashe ka ni ta bani ta kaba ba gaira ba dalili mu je. Sannu, mu je. Wani irin aiki haka kawai ba gaira ba dalili. Ka zo ka kashe kanka a banza a wofi akan tunanin wata mata. To ni yanzu akwai wata mata wadda za a ka ɗaga hankalinka ni ga ni a gabanka kana kallo na? Na me?